Ce ka ce.
A ƙarshe dai an yi bikin bizne jam'iyyar PDP a gaban kotun koli game da ta tabar da ta nemi ta taɗiye ta tun a baya. Yayin da jam'iyyar ADC ta samu alamar motsin rai biyo bayan hura mataran da aka yi a gaban kotun. Sai da kuma duk da haka an ji jam'iyyar adawa ta ADC na cewa a kona ta gano. Yayin da Alhaji Atiku Abubakar ke gaya wa duniya cewa bai kamata ma yan jam'iyyar ADC su rawar kai na wai murnar kotun kolin da ake ganin an yi hukuncin a wannan rana ba.
Alkalin ma daga hukuncin da kotu ta yanke kan shugabanni da aka zaɓo na jam'iyyar ADC da kotu ta cewa hukumar shirya zaɓe mai zama kata ƙasa kar ta aishe su. Ya sanya jam'iyyar ADC ɓangaren David Maximus na tabbatar da cewa babu abin da ya rage musu illa su ɗau ƙara zuwa kotu ta gaba. Amma shi a gefe guda tuni ɗaya daga cikin jagorori na jam'iyyar ADC da aka aishi a hannun sai na tabbatar da cewa uwa da makarbiya kai musu. Da gefe guda Yilwatda na APC yake kara suka cewa takardar na gani ina so da suka sanya kwanaki da za su sai da shi wa 'yan takarkaru ba za su kara ko da kwana guda ba. Amma maganar zaɓen fidda gwanne dai alkalima kenan da cewa rashin samun sulhu a wasu kujeru ya sanya dolen dole a baje ta a tire wurin guda da zaɓen fidda gwani a APC.
A daidai lokacin da lauyoyi suka nitsa nitsan gaya wa duniya hukunce-hukuncen kotun koli na jam'iyyun adawan da ake a wannan rana a babban birnin tare a Abuja. Suna masu cewa kotu sarkar sarkakiya cikin hukuncin kotun kolin game da jam'iyyar haɗaka ta ADC. Ita gwamnatin tarayyar Najeriya ƙara bayyana ta gaban kotu tana mai cewa doka ce a ƙasa ta ce a katse dukkanin jam'iyyun da ba su ci zaɓe a zaɓen da ya gabata ba. Saboda haka jam'iyyar haɗaka ta ADC da sauran jam'iyyu bai kamata ma suna cikin jerin jam'iyyun wannan ƙasa ba.
A sai da 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa kan bashin da gwamnatin shugaba Tinubu take ciwo al'ummar Najeriya. Gwamnatin ce dai ta tana tabbatar da cewa shi ba bashi ba ciwo ba ne. A dakatun wuri ya kamata dai a canza tunani na irin su lamirin da ake mata na cewa ta ciwo bashi kwaram. Sai dai can maganar shari'an nan ta yunkurin juyin mulki ne da ya rahotanni kenan da cewa waɗanda za su ba da shaida a kotu za fa saka ya su domin dalilai na tsaron rayukansu.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne zamu gabatar da shirin.
Ali Safan Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Alhamis na 4244. A ƙarshe dai jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta tabbatar da duniya cewa ta ƙara wa'adin lokacin sai da takardar sha'awar taka takarar jam'iyyar da kuma ranakun da aka keɓe domin tabbatar da an dawo da cikakkun takardun sha'awar taka takara a dukkanin sassan ƙasar baki ɗaya. Mataimakin sakataren yaɗa labarin jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya, Durusinmi Meseko, shi ya gaya wa duniya jim kaɗan bayan tashi daga wani taro na majalisar zartarwar jam'iyyar APC da ya ce daga yanzu dai an ƙara hamɓara maganar wa'adin sayar da takardar sha'awar taka takara har zuwa ranar Litinin a maimakon ranar Asabar da aka ƙayyade a baya saboda hutun da za a yi a Juma'an nan. Yana mai cewa wannan zai taimaka wajen ganin duk mutanen da ke da marmari da maradi sun garzaya wajen tabbatar da sun sai takardun sha'awar takara. Tuni dai waɗanda suka sai takardun sha'awar taka takara suka fara janyewa juna, domin a jihar Bare Barin Borno an hangi mataimakin shugaban majalisar dokokin jihar, Malam Abdullahi Askira, na gaya wa duniya cewa ya janye takarar masajjan tarayyar Najeriya a Borno ta Kudu, a inda ya shirya gabzawa da Ali Induman da ya ce yanzu da ya haƙura kawai ya bar wa Sanata Ali Ndume wannan takara. A jihar Yobe ma shigen irin wannan a gani, inda wanda ke kan kujera da kanshi ya ce ya haƙura da maganar majalisar, ya goya wa gwamna mai ci da zai dawo kan wannan kujera baya. Da masarjan tarayyar Najeriya, Sanata Mustapha Musa da ake kira Kulas, shi ya gaya wa duniya a wani rana cewa maganar kujerar ta majalisar jan tarayyar Najeriya yanzu ya bar wa gwamna Mai Mala Bunin da wa'adin shi ke karkarewa dan ya zo ya haye kujerar, da ya ce kuma ba zan nemi wata kujera ba, kawai muna tare da Mai Malam dan tabbatar da ana tare. Sai dai kuma sabanin wannan aka hango a jihar Kebbin da kiri da muzu ɗaya daga cikin 'yan takarar masarjan tarayyar Najeriya, Honorable Kabiru Sani Giant, ya ce.
Ba zai iya janye wa ɗan takarar kujerar kuma wanda ke kan kujerar kana tsohon gwamnan jihar Kebbin, Sanata Adamu Aliero, dan kawai ya zame ɗan takara ƙwaya ɗaya tilo ba. Kabiru Sani Giant ya ce janyewa takara tsoro ne, saboda ka yana da magoya baya kawai a fagen fafatawa. Da ya ce fidda gwani cikin jam'iyyar APC a kujerar masarjan tare Najeriya kan ba gudu ba ja da baya. Ja da bayan kuma shine shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ba zai taɓa yi ba game da maganar ci gaba da ciwo curin bashi da shugaban a cikin wani faifan bidiyo da ke ta yawo ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa babbar damuwa game da ciwo bashi shine a ciwo a cinye ko kuma a yi wani aikin da ba shi ne ba. A saboda haka Bola Ahmed Tinubu ya ce baya tsoron ciwo bashi kuma zai ci gaba da ciwo bashi, amma zai rinka curawa 'yan ƙasar aiki ne.
Da Najeriya da ya hango godin shugaba Bola Ahmed Tinubu tana ƙarin hasken cewa shi fa bashi hanji ne, bashi kuwa ba cuta ba ce bare a ce ta jajjabo wa Najeriya cuta kyakyajewa da dariya. Ya ce yau ba cuta ba, ni a cuta daɗa. Ai cuta shi ne abin da za a ƙaƙabo maka ya dame ka. Shi ko bashin nan zai damu Najeriya ko sun shina ko ba su shina ba. Ma ko ba menene ɗan Najeriya ce. Tsari ne da ake tafiya da shi a wuce. Wannan tabbaci da na cewa bashin nan fa ba za a daina ciwo Najeriya ba, in ma za su haƙura su daina guna-guni su haƙura. In ma ba su hankurewa bashi dai sai an ciwo shi daɗa. Fafutuka ake wai na gudanar da ayyuka na more romar demokaradiyya wa Najeriya. To su ce ba su muradi kara ciwo bashin abu ya ci tira. Ƙara fenti ma ake yi wa ciwo bashin nan da cewa babu dalili da za a hana ce ba za a ciwo shi ba. Najeriya dai ya rage su yi wa tufka hanci tunda dai ga damar maki nan suna zuwa bana-bana. Ma dai maganar ciwo bashi a wurin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Mana tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dolen dole a ciwo shi. Tunda ma gashi gwamnati ta ce ba cuta ba ne. Kaga ba ranar dainawa kenan daɗa.
Daga shiya ta ɗan jihar Kaduna kuwa, taron tururuwar masoya da magoya baya da shugabannin ƙananan hukumomi da shugabannin jam'iyya da sauran masu ratsaki na jam'iyyar APC da suka kai kokon bara gaban tsohon gwamnan jihar Kaduna, Dabta Mukhtar Ramalan Yero Dallatin Zazzau ne a ƙarshe suka samu abin da suke nema. Domin kuwa bayan karkare bikin baje dukkanin bayanai na roƙon tsohon gwamna Ramalan Yaron ya amince da maganar takarar masarjan tare Najeriya shiya ta ɗan jihar Kaduna. A ƙarshe Dakta Mukhtar Ramalan Yaron ya ansa, har ma cikin tattauna da aka da shi nan take na ƙarin haske.
Na gode ma Allah kuma na gode ma al'umma da wannan ziyara da aka yi, kuma ziyara ne na neman buƙata, bukatan kuma ta al'umma ce, kuma duk abin da aka ce abu na al'umma ne ana son ka shigo ciki, tunda kai na al'umma ne, to yana da kyau ka kalli wannan abun kuma ka ansa wannan gayyatan. Saboda haka shugabannin ƙananan hukumomi na wannan shiya na Zone 1 da shugabannin jam'iyya na APC da 'yan majalisu da kansiloli da dukkanin masu ruwa da tsaki na ƙananan hukumomi daban-daban da suka fito daga wannan yanki su ne suka ziyarci gidana kuma da neman alfarma cewa na fito ne takarar neman sanata a wannan yanki nan. Kuma kafin su a baya an dinga wannan kiraye-kirayen. To tun da kira ne ga al'umma daga al'umma, kuma ga shugabanni da jagorori na jam'iyya na kuma al'umma sun zo sun ga alama na cancanta, ko zan iya yin wani abu ko zan iya yin wani jagoranci akan abin da aka gani a baya. Kuma da yardan Allah ba na son na zama butulu, ba na son kuma na zama ba musulmi na ƙwarai ba. A karke na ansa wannan gayyata, kuma Allah ya shige mana gaba, kuma Allah ya taimake mu, kuma Allah ya iya mana da iyawansa, kuma Allah ya sa mu fita kunyan jama'a, mu fita kunyan juna. Wannan shine abin da
Kamar sako musamman ga su al'ummar karamar hukumar Zaria?
Eh to, sako na ba ga al'ummar karamar hukumar Zaria ba. Su 'yan karamar hukumar Zaria godiya muke ga sauran ƙananan hukumomi da wannan karamci da aka yi mana, don ba mu kaɗai ba ne, ƙananan hukumomi takwas ne, amma ga cewa wani daga ƙaramar hukumar Zaria ya cancanci ya zo ya wannan abu. Saboda haka ƙaramar hukumar Zaria godiya suke yi ga sauran ƙananan hukumomi. Al'umma kuma gaba ɗaya mu yi haƙuri da yadda yanayi take yanzu, da yadda abubuwa suke tafiya. Duk lokacin da aka ce an kawo wasu sababbin canje-canje a rayuwa, to yakan zama da ɗan zafi ko da ɗan nauyi. Saboda haka in an yi haƙuri, waɗannan abubuwan za su zama alheri kuma za su wuce, kuma za a samu ƙasa da jiha da ƙananan hukumomi masu nagarta ko masu inganci.
Saboda haka muna roƙon al'umma cewa su yi haƙuri kuma su fito kwansu da ƙwarƙwatansu su mara ma jam'iyyar APC baya, domin da yardan Allah ita jam'iyyar APC nan za ta kai ga nasara kuma al'umma za su kai ga nasara. Sauran jam'iyyu in ka kalla, mafi yawancinsu sun yi shugabanci a baya, wasu ma kwanan nan suka bari, wasu su sun shekara 24 suna shugabanci, wasu shekara 16, amma da zarar babu shugabanci hankalinsu yakan tashi. Mu mun yi shugabanci yau shekara 11 rabuna da shugabanci, amma ni ban tada hankalina ba, ban kuma ce dole sai ni ba, ban kuma ce dole sai abin da nake so ba. Amma su suna ganin in ba su ba kowa bai iya ba. To a bayan me aka yi? Saboda haka a yi haƙuri, waɗanda suke shugabancin nan a ba su dama, kuma a yi haƙuri a ƙara ba jam'iyyar nan dama, kuma a ga abin da Allah zai yi, kuma Allah ya taimake mu baki da.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma jigon jam'iyyar APC da ya ga dandazon magoya baya da suka da shugabannin kanan komi guda takwas a shiya ta ɗan jihar Kaduna da 'yan majalisu da shugabannin jam'iyyar da suka je da kokon bara har gida. Suna masu roƙon tsohon gwamna Dr. Mukhtar Ramalan Yero Dallatin Zazzau ya amince taka takarar majalisar jan tare Najeriya cikin jam'iyyar APC a shiya ta ɗayan jihar Kaduna kenan. Lokacin da yake amsa wannan goron gayyata ta da gaya wa duniya cewa shi ba zai iya watsa wa al'umma shi ƙasa a ido ba.
To sai dai can a gefe guda jam'iyyar ADC da ta kalli a yanke wani hukunci da ke tabbatar da cewa maganar zaɓen shugabanni ta yi daga gundumomi zuwa karamar hukuma zuwa jihohi zuwa tarayya fakar hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa ta kuskura ta shi waɗannan sunaye ne. Ya sanya jam'iyyar ADC ɓangaren David Mark Tawala tana tabbatar cewa yanzu babu abin da ya rage mata illa ta ɗau ƙara kan wannan hukunci, domin ba ta yarda da hukunci ba, domin da ya saba wa doka, ya saba wa ƙa'ida. A ce a hana karɓan zaɓaɓɓun shugabanninta da ta riga ta yi dukkan mai yiwuwa na tabbatar da garcewa zaɓaɓɓun shugabannin sun tsallake dukkan wani kadarko na doka, kuma babu wata doka da muka ɓata ko yi mata shigegen da kashe-kashe dai kotun za ta ɓala tana tabbatar da cewa kar a karɓi waɗannan jadawali na shugabanni da muka zaɓo. A cewar David Mark dai, yayin jam'iyyar ADC kar su tsorata, kar kuma su ji fargaba, kar su ji gezau. Babu wani dalili da zai hana karɓan zaɓen shugabannin mu a jam'iyyar ADC, domin kuma mun cika dukkanin sharuɗa da ake buƙata a demokaradiyya, musamman dai wurin zaɓen shugabannin jam'iyya. Muna kuma da yaƙinin cewa za mu ɗauka ƙara, kuma kotu ɗauka ƙara tare Najeriya za ta tabbatar da cewa mun yi wannan zaɓe bisa ƙa'ida da cancanta. Babu kuma dalili da za a goge mana zaɓen shugabanni da muka zaɓa. Sai dai can a gefe guda maganar su wane ne halittacin shugabannin jam'iyyar ADC ne ya hango ɗaya daga cikin jagoran jam'iyyar ADC, Maybe Kachikwu, ya taka takarar neman shugabancin ƙasar nan a ADC a 2023, yana tabbatar da cewa mu ba fashin jam'iyya aka yi mana, domin dai muna ji muna gani kiri da musu baki suka shigo jam'iyyar mu suka wartake mu a cikin jam'iyyar, suka ƙwace shugabancin jam'iyyar, suke ci gaba da jarragamar jam'iyyar ba tare da mu. A cewan Kachikwu dai, muna nan muna ci gaba da kallon abin da ke wakana. Ko muna tabbatar da cewa za mu yi dukkan mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa mun dawo da shugabancin jam'iyyar mu a hannunmu. Za mu jaye tsayi na mai daka domin tabbatar da ganin cewa ba ci gaba da kudindine mana jam'iyya haka sidda ba. Sai dai a gefe guda maganin zaɓukan fidda gwani na jam'iyyar APC ne hango shugaban ta Farfesa Nentawe Yilwatda yana tabbatar da cewa dai idan yana tabbatar da cewa dai takardar na gani ina so da muka baza kuma cewa a saye ta domin yin takara, ba za mu ƙara wa'adi da muka ba da na cewa a saye ta ba da tun wuri. Waɗanda suke da muradi na yin takara ƙarƙashin jam'iyyar APC su je su sai takardar su na na gani ina so, domin dai ba za mu ba da wata dama a ce waɗanda ba su sayi takardar na gani ina son ba su ce mu ba su dama na wasu kwanaki a nan gaba su sai takardar. Da wannan Yilwatda ya ce da zaran dai wa'adi ya cika da muka ba da na sayan takardar na gani ina so baka saya ba, ganin takara babu sai dai 2031 taso. Caku a gefe guda tuni mafasa bakin lamuran da ya shafi siyasa suke taliki cewa maganan zaɓen fidda gwani a jam'iyyar APC da alamu dai akwai jihohin da za a yi rikita ta rikitan da dolen dole a baje zaɓen fidda gwani sosan gaske, domin daidai wasu suna ganin cewa babu wata dama da za ta sanya a miƙe kafa a zaɓi mutane a rubuta sunayensu a matsayin 'yan takarkarin da aka yi sulhu. Mun dai wasu jihohin dai an gaza samun sulhu a tsakanin 'yan takarkarin da suka ce a bar su kawai su goge rai a zaɓen.
Fidda hakan zai fito da 'yan takara da 'yan jam'iyya suke muradi, amma dai ba za su damuci duk wani yunkuri na yi musu ɗauki ba.
Daga zaman zauren majalisar wakilan tarayyar Najeriya kuwa, wakilin al'ummar Igabi, Honorable Usaini Muhammad Jalo aka hanga ya tashi a zaman zauren majalisar, inda ya je da wani kuduri na ƙoƙarin saka gadar sama a hanyar sha tale-tale ta gabashin jihar Kaduna, wato Kaduna Eastern Bypass, da aka hangi Honorable Usaini Muhammad Jalo na jefa buƙatar gadar sama da kuma hanyar da za a raba a jikin ito nan sha tale-tale da ma babbar hanyar Kaduna zuwa Zariyan. Da kamar da za ku ji abokin aiki a Dawo Hashim Ikare ya fassara, Honorable Hussein Muhammad Jalon ya tashi yana cewa.
Your Excellency, Right Honorable Speaker, Sir, I'm Hussaini Mohammed Jalo, representing Igabi Federal Constituency of Kaduna State.
Ya mai girma shugaban majalisar wakilai, sunana Honorable Hussaini Muhammad Jalo, dan majalisa mai wakiltar mazaɓar Igabi ta jihar Kaduna. Ƙudurina shine buƙatar gaggawa ta gina gadoji da gada tsallaka titi akan hanyar bypass da babbar tagwayen hanyar Kaduna zuwa Zaria, saboda yadda ake samun yawaita da ƙaruwar haɗarurruka da kuma mace-mace wanda ake yi a kullum a kowace rana akan hanyar ta bypass da kamfanin gine-gine na Ɗantata and Sawoe suke yi da kuma babbar hanyar Zaria.
Also note with grave concern the alarming rate of pedestrian-related road traffic crashes along the Kaduna Eastern Bypass and Kaduna Zaria Highway.
Haka kuma yawan haɗarurrukan da ake samu akan hanyar bypass da babbar hanyar Zaria zuwa Kaduna ya yi matuƙar yawa da kuma zama abu mai muni, wanda hakan ke shafar mutane da dama a unguwannin Rigasa da Bakin Ruwa da Ɗanmani Junction da Kurmin Mashi da Garejin Mando da Maraban Jos da Unguwar Gwari da NDC Unguwar Kaji da Government Day Secondary School Rigacikun da Rigacikun da Jaji da Zangon Aya da Farakwai da kuma Kwarau Tasha.
Hence, effectively dividing them into two distinct parts, with both sections across the highway experiencing an explosive population growth, tripling the size of the older part of the
Yadda aka faɗaɗa su duka ɓangarorin biyu a babban hanyar ya sanya kai koman mazauna waɗannan yankuna da 'yan kasuwa da ɗalibai a faɗin babban hanyar cikin damuwa. Muna da masaniyar cewa aikin hanyar bypass da ta babbar hanyar Kaduna ya matuƙar haifar da damuwa da ke buƙatar a ɗauki matakan kare rayuka saboda rashin gadoji da gadojin tsallaka titi ta sama.
The constant human and vehicular movement across the highway, speed highway, have resulted into fatal
Matsalar gudun ababen hawa da zirga-zirgar mutane a babbar hanyar ya sanya munanan haɗarurruka da ke faruwa a kan hanyar ke shafar ƙananan yara da tsofaffi da ɗalibai da mata 'yan kasuwa da ma jama'ar da suka yi yunƙurin tsallaka babbar tagwayen hanyar.
Recognizes that the Kaduna Eastern Bypass and Kaduna Zaria Highway construction project have become
Duba da irin yadda aikin hanyar bypass Kaduna da na tagwayen hanyar Kaduna zuwa Zaria ya zama babban tarnaƙi da kuma haɗari ga jama'a, ya sanya akwai buƙatar a samar da matakan kariya da kuma gadojin tsallakawa.
Cognizant that the construction of the pedestrian bridges and flyovers at these critical points would not only prevent loss of lives and property,
Kuma ko shakka babu, samar da waɗannan matakan kariya da gadoji ba kawai zai taimaka ga hana asarar rayuka da dukiyoyi ne kaɗai ba, a'a, har ma da rage cunkoson ababen hawa da kare gudanar da harkokin tattalin arziki, kuma taimakawa shirin samar da ci gaba mai ɗorewa na dogon zango ga birnin Kaduna da ma kewaye.
Protect economic activities and support the long-term urban development of Kaduna and its environs.
Abokin aiki a Dawa Hashim Ikara kenan ɗauke da fassarar jawabin Honorable Hussein Muhammad Jalo, wakilin al'ummar karamar hukumar Igabi a masokilan tarayyar Najeriya, lokacin da ɗan masa ya miƙe a cikin zauren majalisa, inda ya nemi saka gadar sama, wato flyover, a hanyar shataletalen nan ta gabashin Kaduna, da kuma ƙarawa ita wannan hanya da kuma hanyar Kaduna zuwa Zaria faɗin da ya ce zai taimaka wajen rage haɗuran da ake fama. Shi kuwa ɗan takarar kujerar majalisar dattijan tarayyar Najeriya shi ya tabin jihar Kaduna cikin jam'iyyar APC, Kwamarar Shehu Sani, ci gaba da ziyarar ƙananan hukumomi bakwai na shiya ta biyun jihar Kaduna yake, inda a wannan karan aka hangi tawagar Kwamarar Shehu Sani a ƙananan hukumomin Igabi da Giwa, inda ya gana da shugabannin jam'iyya da sauran masu ratsaki daban-daban, wanda a lokacin ziyarar ne kuma aka ji shugabanni da wasu masu ratsaki na jam'iyyar APC a ƙananan hukumomin Igabi da Giwa na cewa.
Sunana Ahmad Abdullahi, wanda aka fi sani da Legal. Na fito daga gundumar Rigasa, kuma ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a karamar hukumar Igabi. Mun gode ma Allah bisa wannan ziyara da mai girma Sanata Shehu Sani ya kawo mana a wannan karamar hukuma don tattaunawa da shugabannin jam'iyya da masu ruwa da tsaki game da maganar takarar sanata 2027. Alhamdulillahi, dalilinmu na goyon bayansa, kamar ni da na fito daga Rigasa, shi Sanata Shehu Sani mutum ne wanda kullum damuwarsa kare muradun talakawa tun kafin ya zama sanata har zuwa Lokacin da ya zama sanata, mutum ne mai duk abin da ya shafi haƙƙi na talaka yana karewa kuma yana taimaka musu. Ya taimaka a fannin ilimi, ya taimaka a fannin lafiya, musamman mu da muke da Gasa. Akwai lokacin da ya gina primary health care Gasa Ward Hayin Danmani, wanda gini ne mai kyau wanda aka yi, kuma ya samar da cibiyar koyar da sana'o'i, wanda guri ne ya siya a cikin garin Rigasa idan akwai da sana'o'i, wanda daga baya wurin ya zama ofis na hukumar tsaro, wanda wannan ma ƙwarai abu ne na wanda ya kamata mu jinjina mishi, mu goyi bayan shi akai. Don haka muna addu'a ga kuma Shehu Sani, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya dawo da shi sanata.
Sunana Honorable Ɗahir Ibrahim, wanda aka fi sani da Zauri, ƙaramar hukumar Igabi Local Government, daga cikin ward. Kwamar Shehu Sani ya kawo ziyara ƙaramar hukumar Igabi don ya gana da ainihin masu ruwa da tsaki da wakilan jam'iyyu na Igabi. Lalle Kwamar Shehu Sani ai ba masu ya zo Igabi ba. Lokacin da Kwamar Shehu Sani ya fito takara, mu ne farkon council forum da ya albarkace mu da mota da kuɗi, ya ce mu je mu zaga mu tallata CPC. Gashi yanzu Kwamar Shehu Sani bai kasa a gwiwa ba, ya mana aikace aikace. Kwamar Shehu Sani ya yi asibiti a Rigacikun. Kwamar Shehu Sani ya biya mu yara kuɗin WAEC. Kwamar Shehu Sani ya biya mu yara kuɗin JAMB. Kwamar Shehu Sani, ni da ainihin coordinator, ni ne sakatare, mun karɓo ma jama'a tallafi, masu rashin lafiya, masu ciwo in suka zo, wallahi tallahi ba mu san adadi ba mun da muke zuwa mu ce kwamar muna cikin haƙulaƙu, ƙaramar hukumar Igabi kai muke duba, kai muke gani. Mun karɓo tallafin nan mun ba su, ga sanan da ransu goyon baya ma ƙaramar hukumar Igabi. Kuma Shehu Sani in ma muka tani ba sai ya zo ba. Mu kwamar muna shirin da team ɗin mu, mu fito mu gaya ma jama'a in ma sun manta, dan ma ba su manta ba. Kuma Shehu Sani ai ma ba sai ya zo Igabi ba, da dattawan mu da malaman mu da sarakunan mu, Kwamar Shehu Sani kawai za mu tunatar da su ne wannan kwamar ɗin da ya zo ya mana asibiti, na karɓo ma kuɗin WAEC, na karɓo ma kuɗin JAMB, ba lafiya na karɓo kuɗi ya biya kuɗin asibiti. Za a ce oke, wannan shine ɗan barin nan, shi ne shi kenan, ya je koma zauna a bishi.
Sunana Mandiya Umar, Giwa Local Government, Gangara bakin boda. Kwamar Shehu Sani, mu ne masu ruwa da tsaki mata wa'inda muke shiga sako-sako, akwati-akwati, muna faɗakar da mata tahiyan mai girma sanata, saboda da yayi mun amfana kuma mun ji daɗin mulkin shi da ya mana. A duk ƙaramar hukumar Giwa, wanda duk ya ce bai ci amfanin Kwamar Shehu Sani ba, yayi ƙarya. Esco suna murna, malaman gari suna murna dawowa Kwamar Shehu Sani akan takarar sanatan nan, sarakuna, kowa muna yake muna son barka.
Ko bayan ziyarar shugabannin jam'iyyar, sauran masu raɗaki da sanata Kwamar Shehu Sanin yake a kanin komi bakon wannan shiya. A karamar hukumar Giwa ya leƙa fadar hakimin Giwa kuma uban doman Zazzau, Alhaji Abdulkarim Aminu Abdulkarim, da sauran jagororin don ƙara tabbatar da al'umma ana tare. Inda har ma aka ji Kwamar Shehu Sanin na cewa:
Yau ga mu a yau a garin Giwa, mun zo bayan isar da gaisuwa kuma mu nemi addu'anka da izininka kuma fatan alheri naka na wannan tafiya da muka ɗauko. Wannan gunduma naka gida ne a wanda tarihi ya nuna a lokacin da muke kujera a wancan lokaci, Giwa na ɗaya daga cikin local government wanda zan iya cewa tana gaba da kowane irin local government. Wannan zuwa nawa ba na ganin shi a zuwan siyasa, ina mashi kallon a zuwan gida ne. Kuma abokan siyasa na da magoya bayana da suke wannan gunduma naka, tun kamun ya hau sanata muna tare, na kan sanata muna tare, har bayan sanata muna tare. Wannan zumunci da yanke to ba zan iya mantawa ba. A wancan lokaci Giwa na ɗaya daga cikin local government na farko da suka shiga gaba bayan Birnin Gwari, suka kaɗa mana ƙuri'a na cin zaɓen sanata ba tare na ba kuma. Kuma Giwa na ɗaya daga cikin local government da suka nuna mana goyon baya duk daga ƙalubale da muka fuskanta a wayannan shekara. Mun zo ne a wannan lokaci mu nemi addu'anka. Wannan tafiya tafiya ne na Bola Tinubu, tafiya ne na Uba Sani. A shi gwamna da muke da shi a jihar Kaduna, Allah ya ba mu gwamna mai tausayi, mai riƙon amana. Kuma a wannan shekaru 3 da yi akan kujera, babu wani local government, babu wani ward da zai ce bai amfana da irin shugabancinsa ba. Mun yi gwamna halin yanzu da ya san mutuncin mutane, ya san mutuncin sarakuna, ya san na hakimai, ya san na malaman addini, ya san na ma'aikata, kuma ya san yancin kowa. Tun da ya hau kan kujera Ayyuka yake ta yi, kuma kowa yana ba shi girmansa. To ganin haka ya riga ya kafa foundation mai ƙarfi ga wannan jam'iyya. Yasa a wannan lokaci muke neman addu'an ku da goyon bayan ku. Mana addu'a da kuma yin magana da mutanenka cewa wannan tafiya ita ce tafiya, saboda shi gwamnan Kaduna Malam Uba Sani ya riga ya yi shimfiɗa, ya kafa kuma foundation wanda duk inda ka bi a cikin jihar nan, in dai mutum ba yana da wani manufa bane a zuciyarsa ko ƙiyayya ko hassada, babu inda za ka aibata mishi ko ka zage shi, saboda ya yi an gani kuma yana yi an gani. Kuma muna bukata kamar inda wancan lokaci kuka goya mana baya, kuka tsaya mana, to muka kuma yi aikin da ya kamata a matsayin mu na zaɓaɓɓu. To insha Allah wannan karan abin da muka saba shi za mu ci gaba da yi. A lokaci ne yanzu da wannan mutunci da ya mana, kuma girma da ya rike nashi, da kuma ganin mutuncin kowane ɗan adam da yake wannan jiha, to lokaci ne da za mu zo mu haɗa mishi baya, mu taimaka mishi, mu tabbatar ya koma wannan kujera a karo na biyu, dan saboda ayyukan da ya fara ya ci gaba da yi kuma kowa ya amfana. Kuma muna godiya ga alkawari da aka ɗauka na ƙara mana goyon baya a wannan tafiya da zamu yi. Kuma muna tabbatar maka da cewa wannan amana da muka ɗauka kuma alkawari da muka yi na ci gaba da taimakawa ga wannan ƙaramar hukuma, insha Allah za mu aiwatar.
Ɗan takarar kujerar majalisar jan tarayyar Najeriya shiya ta biyun jihar Kaduna cikin jam'iyyar APC, Kwamar Shehu Sani kenan, lokacin da yake ci gaba da ziyarar ƙananan hukumomi bakwai na shiya ta biyun jihar Kaduna domin ci gaba da yaɗa manufa game da maganar taka takarar masa da jan tarayyar Najeriya cikin jam'iyyar APC a shiya ta biyun jihar Kaduna. Can ma da a dandalin taron kaddamar da neman takarar kujerar majalisar wakilan tarayyar Najeriya da zai wakilci Ikara da Kubau, wanda tsohon akanta janar na jihar Kaduna Alhaji Bashir Suleiman Zunti ya yi. An yi jigajigan jam'iyyar APC da masu zaɓe wato esco esco da sauran masu raɗaki sun halarci wannan taro da aka yi shi a garin Ikara. Wanda a wurin wannan taro ne kuma aka ji tsohon akanta janar na jihar Kaduna Alhaji Bashir Suleiman Zunti na cewa.
APC cin zaɓe! Jama'a, assalamu alaikum. Kafin mu ƙaddamar da wannan takara, ina so na yi godiya ta musamman saboda irin gudunmawan da mutanen jam'iyyar APC da mutanen Ikara da Kubau suke ba ma jam'iyyar APC tun daga 2015 har zuwa yau. Ba za mu manta da ku ba, kuma insha Allah kamar yadda muka ce muku, ku ne a gabanmu, al'ummar Ikara da Kubau su ne a gabanmu, kuma insha Allah za a ci gaba da kawo romon dimokuraɗiyya a wannan yankin namu insha Allah. Ina muku godiya musamman a lokacin da na samu daman takara 2021, na yi takarar ciyaman, kuma Allah ya ba mu nasara, kuma kuka ba mu goyon baya, kuka taya mu da addu'a, kuka tabbata mun samu nasarori. Bayan haka muka samu nasara, muka koma daga local government muka koma state da goyon bayan ku. Kuma yanzu tunda kun ce mun amince, za mu tsallaka daga state mu koma federal, wato Abuja kenan. Kuma muna neman goyon bayan ku, muna neman amincewanku. Idan kun yarda za mu, idan kun amince kuma kun yarda, za mu je mu siya fom gobe insha Allah. Kun amince? Gaskiya ni ban ji ba. An amince? Mai girma gwamna ya ce a mai bidiyo, saboda in ba ku amince ba zan koma ofis ina in ci gaba da aiki. Kun amince? To in Allah ya yarda. Muna alfahari da ku, kuma muna son ku sani, muna so Muna son ku sani, a wannan karin za ku samu wakilci ingantacce, wakilci wanda za su saurare ku, wakilci wanda za ku ba da shawara a ɗauka. Ba za a yi wakilcin da in an tura mu Abuja ba, ba za mu dawo ba, sai mun zo mu yanke tiket in koma wata jam'iyya.
Tsohon shugaban karamar hukumar Kubau kuma tsohon akanta janar na jihar Kaduna, Alhaji Bashir Suleiman Zuntu kenan, lokacin kaddamar da maganar neman takarar masokilan tarayyar Najeriya don wakiltar Ikara da Kubau, wadda aka kaddamar a karamar hukumar Ikara, da ya jirge jawabin jawo hankali.
To sai dai can a gefe guda, gaban kuliya manta sabon da ke sauraron shari'ar waɗanda ake zargi da aikata juyin mulki ne da ya rahotanni kenan da cewa magana fa na zahiri waɗanda za su ba da shaida gaban kuliya na cewa an yi yunkurin juyin mulkin, dolen dole za a ɓoye su, za a sakaye fuskokinsu domin tabbatar da ganin cewa ba a ba da dama domin salwantar da rayukansu ko jefa rayuwarsu cikin wata barazana da ba a muradi ba. Mashari'a Joyce Abdulmalik ta babban kotu tarayyar Najeriya take sauraron shari'a ce da ita tabbatar da hakan, bayan da aka girke waɗanda ake tuhuma, Muhammad Ibrahim Gana, tsohon manjo janar, da Made Erasmus Ochebodia, Ahmad Ibrahim Zakar Umar da Bukar Kashin Gwani da Abdulkadir Sani. A da ya gurfa da su a karan farko 22 ga watan Afrilu. Da rahotanni kenan da cewa za a ci gaba da sauraron wannan shari'a domin kai ƙarshen ta na tabbatar da ganin cewa suna da laifi na aikata juyin mulkin koko ba su da laifi. Amma dai tuni rahotanni ke tabbatar da cewa dukkanin su sun ayyana kin aminta da cewa sun yi yunkuri na aikata juyin mulkin. Wannan ke da cewa za su tattago waɗanda za su kare su akan matsayin su da cewa su fa ba su yi wani yunkuri na aikata juyin mulki ba. Ila iyaka share na ake musu da ƙoƙari na ganin cewa an jefa musu koma na tattare su da an kaɗa su akan zargin juyin mulki. Da ƙarshen kashe dai ake neman yanke musu hukunci akan laifin da ba su aikata ba. A gefe guda kuwa, Wazirin Adamawa wanda ya tattago wani kamfani na Amurka domin feƙe lamuran yadda siyasa take kasancewa da ba da dama na tsara tsarin yadda siyasa shi za ta kasance, da dai rahotanni ke da cewa wannan kamfani ya bula yana gargaɗi ga shugaba Bola Ahmad Tinubu cewa za mu yi dukkan mai wuwa wurin kai koke da tsayawa tsayi na mai daka domin tabbatar da ganin cewa ba yi amfani da jami'an tsaro a lokacin zaɓe wurin tada tashin tashina. Madayin tsarin da zai kai ga demokaradiyyar Najeriya ta shiga sasarin da za a aikata maguɗi muna ji muna gani haka sidda. Kamfanin Von Batten Montague da ke New York na Amurka shi aka bai wannan aiki, kuma shi yake sukan lamirin gwamnati shugaba Tinubu da cewa ba za su lamunci duk wani yunkuri na aikata musu ba daidai ba, za kuma su yi kiraye-kiraye na tabbatar da ganin cewa an sanya dokar ta ɓaci wa Najeriya da ma dai sanya mata takunkumi ma daman ta yunkuri na ma daman ta yin na aikata ba daidai ba da jami'an tsaro, kuma amfani da wasu ɓangarorin gwamnati wurin murguɗe zaɓen 2027.
Daga babban birnin tare Abuja kuwa, hukuncin kotun kolin tarayyar Najeriya game da manyan jam'iyyun adawa tarayyar Najeriya na wannan rana ne ya ɗauke hankalin 'yan wannan ƙasa. Musamman ganin a ƙarshe dai ita jam'iyyar PDP da ta kwashe lokaci tana ta faman ta taɓurza ta gabza karo da tasgaran da aka ji kotun kolin na gaya wa duniya cewa taron jam'iyyar PDP da aka Ibadan na jihar Oyo a ranakun 15 da 16 ga watan Nuwamba bara haramtaccen taro ne, saboda duk abin da aka haramun ne. Saboda haka kotun kolin ta ce shugabanni ɓangaren Kabir Tanimu Turaki sun gabza karo da tasgaro, saboda haka ba shugabanni ne ba domin sun taka doka. Sai dai kuma ɓangaren jam'iyyar haɗaka ta ADC, nasara ce jam'iyyar haɗakar ta yi a hukuncin kotun kolin da ta wargaje dukkanin wani hukunci da kotun ɗaukaka ƙara ta yi a baya na cewa a dakata inda ake sai an yanke hukuncin da a cewar kotun kolin tare Najeriya ai bai kamata ma kotun ɗaukaka ƙara ta je ta wani hukunci alhalin ainihin kotun da ke sauran ƙarar wannan zaɓe bata karkare hukunci ba tukuna. A saboda haka rankata kafata nan alƙalai guda biyar na kotun kolin tare Najeriya suka ce a barwa David Mark jagorancin jam'iyyar ADC, amma dai za a koma kotun da aka fara ƙara a ci gaba da daddale ta akan maganar shugabancin jam'iyyar ADC da dama ake ta fama da wannan batu a gaban wata babbar kotun tare Najeriya wadda Nafi Bala da wasu masu goya mai baya suka kai kara, amma bata karkare hukuncin ba. Kawai sai ga kotun ɗaukar kara na cewa wai a koma inda ake, abin da ya jawo aka tuge su David Mark daga shugabancin da ya rikirkita dukkanin lissafi a baya. Tun dai wannan hukunci ya jawo hankalin 'yan ƙasa da lauyoyi da wasu jigajigan jam'iyyar da wasu ke ganin lokaci bai yi ba tukuna da za a fara tafi da murna Game da wannan hukunci na kotun kolin da ta ce a koma kotun farko, ɗaya daga cikin masu zawarcin kujerar taka takarar shugaban ƙasa cikin jam'iyyar haɗaka ta ADC a tarayyar Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar, ya ce babban abin lura shine lokacin bikin murna ma bai yi ba game da wannan hukunci. Da Atiku Abubakar ya ce a taka sannu, akwai sauran ƙalubale da gwagwarmaya da gogoriyo. Yana mai cewa magana ce ta ceton 'yan ƙasa, kuma lallai 'yan ƙasa za su yi murna da wannan hukunci. Amma fa akwai sauran rina a kaban da Atiku Abubakar bai fito da komai baro-baro ba. Yana mai cewa a dai ci gaba da jajircewa, akwai sauran aiki, amma dai an samu haske. Hakanan ita ma jam'iyyar haɗaka ta ADC ta gaya wa duniya cewa tana sane da abin da ya faru a gaban kotun. Kuma duk da ke za ta yi murna, amma dai ta san akwai kwantattar da ya kamata gaya wa duniya. Babu wani wanda ya sa ya mata barazana ko ya gigita ta game da maganar demokradiyyar wannan ƙasa. Mai magana da yawan jam'iyyar haɗaka ta ADC a tare Najeriya, Malam Bolaji Abdullahi Kanga, yana gaya wa duniya bayan hukuncin wannan kotun cewa lallai sun ji daɗin hukuncin kotun koli. Amma dai sun lakanci akwai sauran magana tunda an ce a koma kotun farko. Sai dai ya ce tunda halastaccen batu shine yanzu David Mark shine shugaban jam'iyyar ta ADC a Najeriya, to wannan babban nasara ce da ya kamata a gaya wa duniya. Ta ƙara tona asirin yunkurin ganin an yaƙi 'yan adawan da ya ce jam'iyyar ADC ta gano da gangan aka nemi a kassara ta. Tuni dai masana da manazarta shari'a suka nutsa nutsan gaya wa duniya cewa a gaskiya wannan hukunci yana da alamomin tambayoyin da ya kamata a gaya wa 'yan jam'iyyar haɗaka ta ADC cewa sai sun ƙara sabon nazari. Musamman dai hukuncin kotun kolin kawai ya ce ne a koma da David Mark, amma ainihin karar da aka yi tun tashin farko a babbar kotun tarayya ba a riga an jingine ba, kuma ma kotun kolin umarni ta bayar a ƙara koma gaban kotun. Da wannan ke nuna cewa kamar za a ɗauko tafiyar tun daga tushe ne, kuma wannan ke ƙara nuna cewa akwai sauran tafiya. Alhalin sabuwar dokar zaɓe ta ce duk wata jam'iyya da bata kai rijistar 'ya'yan jam'iyyunta ba nan zuwa kwanaki 11, shikenan jam'iyyar ba ta cikin waɗanda za su zaɓa ko a zaɓe su, ko ba za ta iya tsaye da 'yan takara ba. Abin da suke fargabar idan an ce a ƙara koma ƙaramar kotu a ƙara tattaki guri, to komai kuma na iya faruwa. Sai dai kuma koma me zai faru, kamar ma gwamnatin tarayyar Najeriya da ake zargin dama kamar take ɗana tarkon tunkuɗe jam'iyyar haɗaka ta ADC ta ƙara tattago wata sabuwa da aka hangi ministan shari'ar tarayyar Najeriya Lateef Fagbemi na gaya wa duniya cewa ya tafi gaban kotun tarayya shi ma domin a zazzage jam'iyyu da ya ce an riga an yi takara da su tun shekarar 2023 kuma ba su samu koda kujera ɗaya a wancan zaɓe ba. Ministan shari'ar tarayyar Najeriya ya ce jam'iyyu irin su AA da ADC ta haɗaka da kuma jam'iyyar APP jam'iyyu ne da ya kamata a ce dama an katse su domin an yi zaɓe ba su da koda kansilan. Da cewar ministan tarayyar Najeriya, wannan shine abin da sashi na 225 A na kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya ya gaya hukumar zaɓen tarayyar Najeriya ta tabbatar da ta yi. Yana mai cewa dole ne kawai a zazzage wannan jam'iyyu domin a tsarin doka ma ba su nan gaba ɗaya. To sai dai kuma koma me zai faru, tun da mu sakonnin masu mu yana nan, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Sako mana farko ko ya fara ne da cewa, salaman ce ka ce, Allah sarki talakan Najeriya, mu jure dai mu murje, an ce bayan wuya sai daɗi. Sako daga Bature ka fi son kuɗi da budurwa, ɗan Daura. Sako mana gaba kuwa ya fito ne daga Kabiru mai yadi Alazawa. Ya ce Injiniya Suleiman Yaya Ricifa, muna roƙon mu ma dai ka zo ka gina mana asibiti a yankin mu na Alazawa da ke karamar hukumar Soba. Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara a wai kuwa ya ce, ina ƙara jinjinawa dukkanin shugabannin da ke wakiltar mu a dukkanin matakai. Allah ya ƙara musu jagoranci, amin. Abdu Jali Unguwar Karfe Zaria City ya ce talakan Najeriya, rayuwarka da 'yancinka yana hannunka, kuma ita ce ƙuri'arka. Idan kuma ka yarda aka baka kuɗi, to kamar ka mika 'yancinka ne, kila kuma wahalar da ka sha ta gafi ma ta fita. Saƙon na gaba kuwa ya ce, an ce ka ce ku faɗa gwamna Malam Uba Sani, wai shin shi baya yin ayyuka ne a yankunan karkara? Sako daga Idris Koli Koli, Sobawa Kubau. Mai wannan sako kuwa ya ce daga Gwarzon Giri tsaunin Mayau, kakakin Giwa ta Yamma. Malam Nasiru Amala Rufa'i, ka kori almajirai a jihar Kaduna. Ai dama an faɗa maka cewa komai yayi farko akwai ƙarshen sa. Yanzu dai ga almajirai a jihar Kaduna suna tawar kajamin su. Kuma dai za ku iya turo da sakonnin ku masu fa'ida ta wannan lamba: 08085400231. Fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban abu ne kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su ci gaba da shi ne kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Alhamis nan ma saura kwanaki 395 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Da ma ba za su wani arziki ba kiran yanku dawo gida ba tsigo sarkan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuji wujin wuji sarkan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir.
Da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki aikakkiyar rubutaccen wasiƙar Malam ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana hauma haɓɗayin 'yan hauma na daban karantsiya hauro biya a shirin shifcin dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na Zaɓi Sonkan da zai gudana tsakakanin Fafalola RPC da ma sabuwar 'yar ɗisu mai ɗiya a fusace. Sai yau ga da boɗuwa ake da 'yar galgaliyan ɗiyan RPC da Fafalawan da ke bin 'yar ɗisu. Da ita ma 'yar ɗisin ke kai da kobiya na taskace ɗiya da baje hau ba haɗuwa da hambiyin bayan na ɗiyan 'yar ɗisin da ke mararin muradi na jaye gili zai hauro biyawa a hannun asirwa jabulan tuna baya na RPC. Ga su mai tumbi hauro na Mallam Bukar, ga Fatin Abu na lambun Fatu, ga Lamana mai tsirituwa, ga dai sauran ɗiyan 'yar ɗizin da ke kai kawo siran tamun a maci sa'a ka kai mu ka duba wa gari yau waya. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutaccen wasiƙar Malam ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yara ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.